Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yayi sake, kashi na 5. Kallon shi Musaddiq yayi, sannan ya kawar da kanshi daga kallon shi ya ce, "Babu abin da yake damuna Muhammad, just ciwo daga Allah ne." "Enough Musaddiq, ba zan taɓa yarda da abin da ka ce min, ni na san kanka, ka tuna ba ma ɓoye ma juna matsalar mu. Idan kuma ka ƙi faɗa min, wallahi zan je na gaya wa su Daddy. Sai su su tambaye ka, ai dole su ka faɗa musu abin da yake damun ka," cewar Dr. Muhammad. "Kai, ka yarda fa, da gaske nake, babu abin da yake damuna." "Okay, shikenan, Allah ya baka lafiya," faɗin Dr. Muhammad, sannan ya nufi fita daga ofis ɗin, ranshi a matuƙar ɓaci. Caraf ya ji Musaddiq ya riƙe mashi hannu tare da cewa, "I'm so sorry abokina. Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ka taya ni da addu'a kawai. Ka cika ni, idan ba za ka faɗa min gaskiya ba, na rabu da tambayar ka abin da yake damun ka. Su Daddy zan faɗawa." Musaddiq ya rasa ta inda zai kauce wa Muhammad a wannan karon, dan ya ƙi tsayawa ya yarda da abin da yake ce mashi. Idanun shi sun yi ja sosai, ga wani irin jiri da yake ji da azababben ciwon kai. Bai san lokacin da ya buɗe baki ya ce, "Ina son ta Muhammad, soyayyar ta ce ta sa na shiga cikin wannan hali. Na rasa yanda zan yi na cire ta daga cikin zuciyata." Komawa yayi ya zauna da ƙarfi kan kujera, sannan ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya faɗa maka adadin son da nake mata ba, amma na yi sake abokina, na rasa ta na har abada." Sakin baki Dr. Muhammad yayi yana kallon Musaddiq cikin mamaki, dan shi tunda yake da shi bai taɓa ganin yayi mashi zancen mace ba. A hankali ya ƙaraso inda Musaddiq yake zaune. Hannun shi ya riƙe da kanshi da yake masifar yi mashi kamar zai cire. Dafa mashi kafaɗar shi yayi tare da cewa, "Ita wace Musaddiq? Ta ya aka yi kai sake har ta kubce maka?" Cikin tsananin ciwon kai ya ce, "Mufida ce abokina, Mufida wadda ya Sadiq zai aura, ita ce nake na yi sake ban sanar mata ba har ya Sadiq ya ganta, gashi yana masifar son ta, har iyaye sun yi magana nan da 2 months za a yi bikin." Hannun shi yasa ya riƙo kafaɗun Muhammad da ƙarfi ya ce, "Ka ji abin da yake damuna, kuma na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa bari ya Sadiq ya san wannan zancen ba har abada, saboda na san idan ya sani wallahi zai haƙura ya bar min ita. Kai ma na roƙe ka kada ka faɗa wa kowa wannan magana, har kuwa rashin lafiyar da yake damuna na haƙura da ita har abada, ba zan rusa farin cikin ɗan uwana ba." Wani mugun tausayin Musaddiq ne ya kama Muhammad, har wasu ƙwalla sai da suka zubo mashi na tausayin Musaddiq. Hannu yasa ya goge hawaye tare da cewa, "Tabbas ni ma ba zan baka goyon bayan ya Sadiq ya san wannan zancen ba, dan ni shaida ne akan irin yadda masifar son ka, na san komai zai iya yi maka, amma ina roƙon ka don Allah Musaddiq, ka cire Mufida daga ranka please." Wani murmushin yaƙe Musaddiq ya sake yi tare da cewa, "Aikin gama ya gama Muhammad, dan son Mufida ya riga da ya shiga cikin zuciyata. Ba zan iya cire shi ba, ni na san da son ta zan mutu." Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye tare da ɗaukar briefcase ɗin shi da key ɗin mota, yayin da Dr. Muhammad ya bi shi da kallo na tausayi. Tabbas abokin nashi yayi zurfi a son Mufida, wannan shi ake kira da yayi sake. Shi ma Dr. Muhammad ɗin miƙewa yayi tsaye ya bi bayan shi, ya kai hannun shi kan handle ɗin ƙofar zai buɗe kenan aka turo ƙofar tare da shigowa. Lokaci ɗaya gaban Musaddiq da Muhammad yayi mugun faɗuwa, suka haɗa idon su da ya Sadiq yana shigowa, fuskar shi ɗauke da tarin damuwa sosai, da gani hankalinsa a matuƙar tashe yake. Wajen Musaddiq ya nufa kai tsaye. Sai da ya zo gab da shi sannan ya kamo hannun shi ya ce, "Why Musaddiq da za ka yi switching na wayanka? Duk ka ɗaga mana hankali, ina office Mommy ta kirawo ni na zo na duba ka, gashi har time ɗin dawowarka ya wuce baka dawo ba." Ɗan murmushin yaƙi Musaddiq yayi tare da cewa, "Sorry bro, ina lafiya, wani aiki ne ya riƙe ni shi yasa na yi switching off na wayana." "Okay, amma kana sa wayan naka a silent, ka daina kashewa dan ka tashi hankalinmu sosai." "Haba ya Sadiq, ni fa ba yaro bane," Musaddiq ya faɗa yana ɗan murmushi. Hararar wasa ya Sadiq ya yi mashi tare da cewa, "A wurin Mommy da Daddy da kuma ni duk kallon yaro muke ma, so dole mu tattara dukkanin kulawar mu a kanka."
Ya Sadiq ya ƙarasa faɗa yana kallon fuskar Musaddiq. A yau sai ya ga Musaddiq ɗin ya ƙara haske fiye da ko da yaushe. Gashi ya rame, amma da yake ya Sadiq bai fiye irin wannan binciken ba, sai kawai ya juya yana kallon Muhammad ya ce, "Likita bokan Turai, ya fama da patient ɗin?" Cikin murmushi Dr. Muhammad ya ce, "Lafiya ƙalau ya Sadiq, ya aiki?" "Aiki alhamdulillah, nan muna ta fama da shi." Daga ofis ɗin na yo nan. "Masha Allah, Allah ya taimaka." "Amin Muhammad." Daga haka suka fita daga ofis ɗin gaba ɗaya. Dr. Muhammad ya shigo motar shi bayan sun yi sallama ya tafi, yayin da ya Sadiq ya ƙi yarda Musaddiq ya yi driving, dole sai motar ya Sadiq ɗin Musaddiq ya shiga ya ja su zuwa gida, kai tsaye suka nufa. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, al'amura sun yi nisa don biki ya matso sosai, kowane ɓangare suna shirye-shiryen biki. Ango ya Sadiq da ango ya Umar kuwa kamar su matso da ranar bikin su tsabar zumuɗi. A ɓangaren amarya Mufida da amarya Nabila, su ma sai shirin su suke yi. Nabila sai rawar kai ake yi, ita kuwa Mufida ga ta nan dai ba wanda zai iya fahimtar halin da take ciki na farin ciki ko akasin haka. Mufida ce zaune tana tunanin ta rasa mene, gaba ɗaya ba ta farin ciki da auren nan. Dan ba wani son ya Sadiq take ba, kawai kunyar shi take ji. Shi yasa ta karɓi soyayyar shi, gashi yana mata kwarjini sosai, kuma ya Umar da Nabila su ne suke ƙara tunzura ta har ta yadda da shi. Daɗin daɗawa kuma yana da halaye masu kyau. Iyayenta da sauran 'yan uwanta suna matuƙar ƙaunar shi. Ga biki ya matso, dan an shiga satin da za a fara gabatar da bikin. Ƙarar shigowar message ne a wayarta ya sa ta katse tunaninta tare da janyo wayar tana dubawa cikin mamaki don baƙuwar number ce. Abin da aka rubuta ta fara karantawa: "Na yi matuƙar rashin furta miki abin da ya daɗe a cikin zuciyata. Na yi nauyin baki wajen furta hakan, sai gashi wani ya zo ya riga ni har yana ƙoƙarin mallakar ki matsayin matar shi. Ki sani ni mai matuƙar ƙaunar ki ne. Ina son ki, son da baki ba zai iya furtawa ba. Na san har na mutu ina ƙaunar ki. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ina miki fatan alkhairi daga mai ƙaunar ki M." Sosai abin ya ɗaure ma Mufida kai. Abin ya bata mamaki ba kaɗan ba. Wannan wane shi? Me ya hana shi faɗa mata sai yanzu? Me yasa bai rubuta mata cikakken sunan shi ba sai M? Ɗan taɓe baki tayi kawai tare da furta cewa ko ma waye to gaskiya yayi sake. Sai yayi haƙuri ya samu wata kuma. Sai ta tsinci kanta da kasa goge message ɗin a wayarta, ta zurfafa a tunani, wane wannan? Lokacin da Musaddiq ya tura wa Mufida message ɗin, yana kwance kan gado, idanun shi cike da hawaye, ga zuciyar shi tana mishi wani raɗaɗi sosai, kanshi kuwa kamar zai cire saboda azabar ciwo. Goge message ɗin yayi, sannan ya ɗauko diary ɗin shi ya rubuta abin da ya tura Mufida, sannan ya rufe diary ɗin ya ajiye. Komawa yayi ya kwanta yana wani jan numfashi da ƙyar. Da ana cire so idan ya shiga cikin zuciya, da tuni ya cire son Mufida a cikin zuciyar shi ya huta. Ɗaga idanun shi sama yayi tare da cewa, "Ya Allah, ka kawo min agaji a cikin wannan halin da nake ciki. Ya Allah, ka cire min son Mufida daga cikin zuciyata." Yana gama faɗin haka ya lumshe idon shi. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo mashi daga idanun shi. Amin summa amin. Ya ji an furta hakan, da sauri ya buɗe idon. Ya kalli ƙofar shigowa. Wata ajiyar zuciya ya saki ganin Dr. Muhammad ne tsaye yana kallon shi irin kallon nan na mai cike da tausayi. Ƙarasowa yayi cikin bedroom ɗin ya zauna akan bed ɗin tare da dafa hannun Musaddiq ya ce, "Ka yi haƙuri Musaddiq. Wannan ita ce ƙaddararka. Allah ya jarabce ka da son yarinyar da yayanka zai aura. Ina roƙonka ka cire son ta don Allah. Ina nan ina taya ka addu'a sosai. Allah ya raba ka da wannan son dan an kai matakin da zuciyarka ta taɓu da ciwo. Ina tsoron faruwar wani abu abokina." Dr. Muhammad ya ƙarasa faɗi yana miƙa Musaddiq wata takarda. Karɓa Musaddiq yayi ya karanta, yana gama karantawa yayi wani ƙayataccen murmushi wanda ya sa Dr. Muhammad tsorata sosai, ya bi shi da kallon mamaki kafin ya ankara ya ji Musaddiq ya fara wani irin tari sosai. Tuni idanun shi suka fara zubar da hawaye saboda azabar tarin da yake. Sai sannu Dr. Muhammad yake mishi kafin ya tashi buɗe firij ya ɗauko mashi faro mara sanyi ya nufo wajen shi. Daidai lokacin Musaddiq yayi wani tari da ƙarfi sosai wanda sai da jini ya fito daga bakin shi, yana dafe saitin zuciyar shi.
Cikin wani irin sauri Dr. Muhammad ya ƙarasa wajen Musaddiq, hankalin shi a matuƙar tashe, kamo shi yayi, ya ma rasa me zai ce mashi, tsabar rikicewa. Kallon Musaddiq yake yi wanda bakin shi ya ɓaci da jini, idanun shi sai wani lumshewa suke yi, gaba ɗaya jikin shi ya saki ba ƙarfi a tattare da shi. Cikin dauriya Musaddiq ya yago tissue ya goge jinin da ke gefen bakin shi tare da kallon Muhammad ya ce, "Kayi haƙuri abokina, na yi ƙoƙari wajen cire son Mufida a zuciyata, hakan ya gagara, ban son ganin ka cikin damuwa." Tuni idanun Muhammad sun fara zubar da hawayen tausayin Musaddiq. Hannun shi ya sa ya kamo na Musaddiq tukunna ya ce, "Kada ka damu aboki, insha Allah za ka samu lafiya. Yanzu ka taso mu je hospital na duba ka." Girgiza kai Musaddiq ya yi tare da cewa, "My friend, na samu sauƙi fa." Ƙura mashi ido Dr. Muhammad yayi kamar mai karantar wani abu a fuskar shi kafin ya ja numfashi ya ce, "Na roƙe ka taso mu tafi, akwai abin da nake so na duba. Kada ka ce min ba za ka ba, please." Ɗan murmushi Musaddiq yayi kafin ya ce, "Okay aboki, ka wuce komai a wajena. Da ina da ikon cire abin da yake cikin raina da na cire, saboda bana son ganin ka cikin damuwa." Shi ma Dr. Muhammad ɗin murmushi yayi tare da rungume Musaddiq a jikin shi kafin kuma ya je yayi wanka. Bayan ya fito ne ya shirya cikin wani white jeans da t-shirt pink colour, yana matuƙar yin kyau, sai dai ƴar ramar da yayi. Yana gama fesa perfumes ya zura wani slippers na maza white. Daga haka suka fita daga ɗakin zuwa farfajiyar gidan. Mota suka shiga, asibitin da suke aiki suka nufa kai tsaye. Bayan Dr. Muhammad ya yi wa Musaddiq gwaje-gwajen da suka dace, ya daɗa tausar shi tare da yi mashi nasiha sosai akan ya rage sa tunani a cikin zuciyarsa, ya dage da ibada, yana kai kukan shi wajen Allah sosai. Nasihar Muhammad ta ratsa Musaddiq kuma ya ɗauki alƙawarin amfani da ita. Sun daɗe a asibitin sannan suka dawo gida tare da magungunan da Dr. Muhammad ya bashi zai yi amfani da su. Muhammad ya daɗe a gidan yana tausan Musaddiq, sai wajen 9 na dare ya bar gidan. Tun daga ranar Musaddiq ya dage da addu'a tare da kai kukan shi wajen Mai Duka akan ya cire mashi son Mufida a cikin zuciyar shi, kuma alhamdulillah, addu'a makamin mumini, yana samun sassauci sosai a cikin zuciyar shi. Biki ya matso dan an kai lefen ya Sadiq zuwa gidan su Mufida, yayin da daga gidan su Mufida aka kai na ya Umar. Sun shirya yin dinner, walima da sauran programs masu ƙayatarwa. A cikin wannan lokacin ne iyayen Musaddiq suka fahimci ba shi da lafiya don ganin yadda ya yi matuƙar ramewa sosai. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi da ganin halin da ɗan nasu yake ciki. Haka shi ma ya Sadiq ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Ga sun yi tambayar duniya amma ya ƙi ya faɗa musu abin da yake. Amma Musaddiq faɗa musu yayi ciwo ne kawai daga Allah. Sam ba su yarda ba da abin da ya faɗa. Sun tambayi Dr. Muhammad don sun san abokin shi ne zai sani, amma Musaddiq bai bashi umarnin faɗa ba. Mommy, Daddy da ya Sadiq suka sama Musaddiq ido a duk wani motsin shi don su karanci abin da yake damun shi. Yana sane da su, shi yasa yayi alƙawarin ba zai taɓa faɗa wa kowa ba bayan Dr. Muhammad. Ranar Tuesday suka shirya yin kamu sosai, sun tsara abin gwanin sha'awa. Ranar Friday kuma Arabian night suka yi. Asabar kuma Umman Mufida da Umman Nabila suka shirya yin Mother's Day, nan ma sun ƙayatar sosai. Amare sun sha kyau ba irin Mufida ba, an ci an sha an watse cikin farin ciki. Ranar Sunday da safe wajen ƙarfe 12 ya Sadiq ya shigo falon cikin shigar wata tsadaddiyar shadda fara sal da ta yi matuƙar yi mashi kyau. Ya fito a ango sak. Nan ƴan uwa suka fara tsokanar shi. Shi dai murmushi kawai yake yi, zuciyar shi da tsantsar farin ciki. Yau zai mallaki Mufida a matsayin matar shi ta sunna. A daidai lokacin Musaddiq da Dr. Muhammad ma suka shigo cikin falon, sun sha ankon shaddar su cikin shadda sky blue da baƙin takalmi har da hula, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Musamman Musaddiq da bai saba sa manyan kaya ba, ko wajen ɗaurin aure bai yi niyyar zuwa ba sai da Muhammad ya matsa mashi. Da ƙyar ya iya shiryawa, bai ma san da kayan ba sai da Muhammad ya bashi. Fuskar shi ba yabo ba fallasa. Mommy kuwa kallon su ta dinga yi kamar ta mayar da su ciki don tsabar son yaran nata. Nan suka rungume ta cikin ƙaunar mahaifiyar tasu. Ɗan hawayen farin ciki ta sa hannu ta goge tare da dafa kansu ta ce, "Allah ya raya min ku ‘'ya'yana, Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya kare min ku. Amin summa amin.
Muna gode wa Allah da ya bamu ke a matsayin uwa, Mommy. Kallon su take yi cikin so da ƙauna tana murmushi. Dr. Muhammad kuwa shi ma kallon su yake cikin sha'awar su. Wani ɓari na zuciyar shi yana cike da fargaba dan bai san yanayin da Musaddiq zai shiga ba idan ya ji sanarwar ɗaurin auren. Ya san ya rabu da ita na har abada. Wani tausayin Musaddiq ne ya ƙara kama shi sosai. Ana cikin haka ne Daddy ya fito, shi ma yayi shirin cikin manyan kaya na wata milk colour ɗin shadda. Nan suka rungume shi tare da bashi peck a kumatu. Kafin daga baya suka ɗunguma zuwa farfajiyar gidan, suka shiga mota ɗaya. Dr. Muhammad ne wajen driving, Musaddiq a gefe, shi wanda ya tsura wa waje guda ido zuwa lokaci zuwa lokaci yana wani gaban shi yana wani mugun faɗuwa. Ya Sadiq da Daddy a baya, sai sauran 'yan uwa da abokan arziki suka rufa musu baya zuwa wajen ɗaurin auren. Bayan sun isa wajen ɗaurin aure, mutane sosai sun taru, manya-manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa zuwa abokan ango, sai manyan lecturers da likitoci, 'yan uwa da abokan arziki, ga su nan birjik, jama'a ta ko'ina ga su nan. Ƙarfe 11 daidai aka ɗaura auren Mufida da Ya Sadiq akan sadaki mafi cancanta saboda neman albarkar aure. Zuciyar Ya Sadiq ta cika da farin ciki sosai a yau. Allah ya mallaka mishi masoyiyar shi, son ta daban yake yi cikin zuciyar shi, yana mata wani irin so ba zai iya rabuwa da ita ba, sai dai ƙaddarar Ubangiji ko mutuwa ya raba su. Musaddiq kuwa yana zaune cikin mota ya kasa fitowa saboda ba zai juri tsayuwa ba. Jikin shi ba ƙarfi, ga kuma gaban shi yana mugun faɗuwa. Sam ba zai iya shiga cikin mutane a haka ba, saboda ba zai iya ƙaƙalo murmushi a fuskar shi ba. Kallo ɗaya zaka yi mashi ka hango tsantsar damuwa a fuskar shi, yana dafe kanshi wanda yake mashi ciwo kamar zai cire. Alhamdulillah, hukuncin Ubangiji ya tabbata a yau aka ɗaura auren Abubakar Sadiq Abubakar da amaryar shi Mufida El Hussein. Abinda kunnuwan Musaddiq suka jiyo kenan daga bakin wani maroƙi ma'abocin zaƙin murya. Wani irin tari ne ya kama Musaddiq, tari yake ba ƙaƙƙautawa. Daga bisani kuma ya fara aman jini, hannun shi yana dafe da saitin zuciyar shi, numfashin shi ne ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. Gaba ɗaya gaban rigar shi ya ɓata shi da jini. Dr. Muhammad kuwa wanda yake cikin taron mutane, jin an ɗaura auren ya sa shi tafiya inda Musaddiq yake, don ya san a wannan lokacin yana cikin wani mugun yanayi. Tausayin Musaddiq fal cikin zuciyar Dr. Muhammad, ya ƙarasa inda ya fakin ɗin mota da suka zo, yana buɗewa ya hango abin da ya matuƙar girgiza shi, ya ɗaga mashi hankali. Musaddiq ya gani a kwance, ga jini ya ɓata mashi jiki, kuma gashi babu alamun yana numfashi a tattare da shi. Cikin sauri ya yunƙura zai shiga motar, ya ji an dafa mashi kafaɗa. A matuƙar firgice ya juyo don ganin waye. Haɗa ido yayi da Ya Sadiq, fuskar shi ɗauke da farin ciki, ya ce, "Muhammad, ina Musaddiq yake?" Wani uban gumi ne ya tsatstsafo wa Muhammad a jikin shi. Gaba ɗaya hankalin shi ya rabu gida da yawa. Shin zai sanar da Sadiq ga halin da Musaddiq yake ciki, ko kuma ya shiga mota ya kai Musaddiq asibiti don a ceci rayuwar shi, ko ya tsaya bawa Sadiq amsar tambayar shi? Ya Sadiq kuwa tsurawa fuskar Muhammad ido yayi don ganin yadda yake a firgice. "Menene yake samun ka, Muhammad? Kamar akwai wani abun." Cikin rawar murya Dr. Muhammad ya ce, Ba wani abu, Ya Sadiq. An kirawo ni ne daga hospital ne, an kawo wani patient yana buƙatar taimakon gaggawa." "Ayya, so ina Musaddiq?" Yana cikin taron mutane wajen friends ɗinmu. Idan ka duba za ka gan shi." "Alright, sai ka dawo." "Okay Ya Sadiq, Allah ya sanya alkhairi." Cikin murmushi ya ce, "Amin Muhammad, thank you." Yana gama faɗin haka wani cikin abokanan Ya Sadiq ya zo ya janye shi daga wurin, suka shiga cikin mutane. Da sauri Dr. Muhammad ya faɗa cikin mota ya ja ta cikin wani irin gudu don gaba ɗaya a rikice yake. Cikin ƙanƙanin lokaci Dr. Muhammad da wasu likitoci guda biyu wanda Muhammad ya kirawo su suka duƙufa akan Musaddiq suna ƙoƙarin ceto rayuwar shi. Sun ɗauki tsawon lokaci akan Musaddiq kafin numfashin shi ya dawo, amma duk da haka da taimakon oxygen yake numfashi. Gashi nan a kwance kamar wani matacce, ba inda jikin shi yake motsi. Abinda mutum zai san yana raye shine numfashin shi da yake fitarwa, sai bugawar zuciyar shi. Kallon Musaddiq Dr. Muhammad yake yana wani irin kukan tausayi abokin nashi. Dole ya sanar da iyayen shi abin da yake damun shi, don kuwa aka ci gaba da haka wata rana za a samu matsala, kuma shi za su zarga da laifin sakaci da lafiyar ɗansu. Maybe akwai wani taimako ma da za su iya yi wajen kwantar mashi da hankali. Wayar shi ya ɗauko ya nemo number Daddy, dan shi ne namiji sai ya fi nutsuwa ya saurare shi fiye da Mommy, dan ita mace ce akwai rauni, yanzu sai ya ƙara hargitsa ta. Wajen two missed calls ya yi amma Daddy bai ɗauka wayar ba, wataƙila bai ji kiran ba saboda hayaniyar jama'a. Yana zaune ya zuba wa Musaddiq ido tare da yin tagumi. Lokaci zuwa lokaci yana goge hawayen da yake zuba daga idanun shi. Daddy kuwa yana cikin jama'a, hayaniyarsa bai sa ya ji kiran Dr. Muhammad ba, sai bayan an ɗaura auren ya Umar da Nabila ne sun shiga mota suna ƙoƙarin tafiya wajen walima, sai ya ji kira a wayar shi. Ɗauka yayi don duba wanne ne ke kiran shi. Ganin sunan Muhammad ne ya sa shi yin mamaki, amma sai ya kawar da mamakin shi tare da ɗaukar wayar. To, masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku taya mu sharing wannan bidiyon a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.